Ka je karamar hukumar Madobi ka tambaya ka ji. Ni zan iya lissafa maka waɗanda Musa Iliyasu ya yi amfani da su a baya, ya raɗa musu suna 'yan jagaliya, 'yan tafiyarsa, waɗanda a yanzu ɗin nan suna tare da ni kuma na ba su aikin yi. Zan lissafa maka kusan mutum.
Kai a lokacin da kake tare da Musa Iliyasun, kamar yadda kake zargi, 'yan jagaliya guda nawa ka kawo a harkar siyasa?
A'a, ni ba na
A to ai ka ce tare kuka yi ta ai misali.
A'a, ina tare da shi lokacin da shi yake jagoranta. A lokacin ma ni ban fara takarar siyasa ba. A lokacin ba ni da wani matsayi, ba zan iya sawa ba, zan iya hanawa. A lokacin kin abin ne a zuciyata, kuma na yi ƙoƙarin in ringa faɗa da bakina. Amma a yanzu na samu dama, al'umma shaida ne kuma suna gani, babu wani matashi da na taɓa ɗaukan makami na ce da shi gashi.
To amma shi abin da Musa Ilyasu yake cewa, a matsayin shi na ɗan jihar Kano, ya hangi cewa za a iya amfani da waɗannan dakaru na gwamnatin Abba Gida Gida da ku 'yan majalisa kuka kafa wurin wato farautar abokan hamayya a siyasa.
Kana tunanin Musa Ilyasu Kwankwaso yana da capacity ɗin da zai yi hangen da ya fi mu 'yan majalisar dokokin jihar Kano, ciki har da na APC ɗinsa? Kana tunanin Musa Ilyasu Kwankwaso yana da capacity ɗin da zai yi hangen da ya fi na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf? Gashi injiniya, gashi cikakken elite, mai ilimi, mai kyakkyawan ɗabi'u, mai kaza, mai kaza.
Babban abin ma da ya fi ɗaure masa kai, yadda madugunku a siyasa Kwankwaso, ba magana ake ta siyasa ba, ya yi kirari haka ya ce ina matasa, wanda kuma a baya ya yi zargin wannan ina matasan tana nufin wani abu da ke kiran matasa su yi abin da bai dace ba.
To ai zargi ka ce, ya fito da zargin da yake yi. Jagora an san slogan ɗinsa a harkar siyasa, yana cewa ina matasa. Kuma abin da mu za mu iya fassarawa manufarsa ta ina matasa shine yana so ya nuna cewar matasan nan su ne a gabansa, matasan nan su yake so ya gyara wa rayuwa. Dai suna na Suleiman Muhtari Ishaq Madobi, kuma ni ne nake wakiltar mazaɓar ƙaramar hukumar Madobi a majalisar dokoki ta jihar Kano. Ni ne shugaban kwamitin ilimi na ita majalisa.
Wannan hukuma ta tsaro da ku majalisa kuka yi doka da kafa ta, kuma gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar a makon nan, cewa za ta iya zama barazana, ku a majalisa ya kuke kallonta?
Babu wani abu da gwamnatin jihar Kano take ƙaddamarwa ko take aiwatarwa face in yana buƙatar doka sai an zo majalisa an yi doka. Ni shaida ne, ɗaya daga cikin waɗanda muka zauna aka yi kai kawo aka samar da wannan doka, kuma tare da haɗin kan 'yan majalisun jam'iyyar APC su kusan 10 da suke cikin wannan majalisa. Bana mantawa an yi dogon debate akan mukamin wanda zai riƙe matsayin kwamanda na jiha da mumi da sauransu a wannan lokaci, har aka cimma nasara aka tsefe. Kowa ya tabbatar da cewar jihar Kano tana buƙatar waɗannan dakaru domin samar da tsaro, kuma duk duniya ta sani dalilin samar da jami'an tsaro irin su civil defense kenan, saboda akalla a samu tsaro daga cikin wato mutanen da suke zaune a wuri. Saboda haka wato ba magana ce ta siyasa ba, magana ce ta doka wadda mai girma gwamna ya yi aiki a kanta. To kaga ko wani ya ce gabaki ɗaya 'yan majalisunmu da na NNPP da na APC ba su san me suke ba, ko hangensa shi shi kaɗai ya fi nasu, wannan zance ne kawai wanda ba za a ɗauke shi ba. Kuma ina son tafi kai tsaye ma misali maganganun da na ga shi Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi, ɗan ƙaramar hukuma ta kuma ɗan jam'iyyar APC, cewar barazana ne, ba wai da zuciya ɗaya aka yi amfani da su ba, irin abubuwa ne na borin kunya da shi ya ringa yi da shi da sauran wasu jagororin jam'iyyar APC a yi Malam Zahraddini. Su a jam'iyyar su sai dai su sa yara jagaliya, sai dai su sa matasa su ce da su su zo Allah ma ya kare, su ce kada Allah ya tsare, su ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Kuma shi Musa Iliyasu na ƙaramar hukumar Madobi ya yi ciyaman, ya yi kwamishina, ya riƙe mukamai daban-daban. A halin yanzu na tabbatar maka matasanmu da ya amfani da su ya raɗa musu suna 'yan jagaliya, ya diga ba su abubuwa suna yana sa su abubuwa marasa daɗi. Yanzu duk mun kwashe su mun ba su aikin, wasu mun ba su aikin gadi, wasu mun ba su aikin security ɗin nan da kake gani, wannan neighborhood security ɗin nan, wasu mun ba su aikin masinja, musamman waɗanda ba su yi dogon karatu na boko ba, saboda ka san su ne dama waɗanda ake amfani da su a irin waɗannan abubuwan. To shi Musa Ilyas ya ga duk an kwashe su, saboda haka tunda da su suke amfani.
To nan gaba kuma ba su da waɗanda za su yi amfani da su akan wani abu. Shi yasa kawai yake wannan zancen, ba wani abu ba.
Amma tun da ƙaramar hukumar ku ɗaya, wani zai ce ba kamar zargi kake ba, kana nema ka ɓata wa shi Musa Ilyasu Kwankwason suna a matsayin shi na tsohon shugaban ƙaramar hukuma kuma kwamishina.
Wannan ba zargi ba ne. Wannan ba zargi ba ne da ni aka yi a lokacin nan. Ina tare da shi a cikin jam'iyyar ANPP lokacin mulkin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da yake kwamishina, ni kuma ina kwamandan Hizba na ƙaramar hukuma. Saboda kaga na san abubuwa da suka shafi harkokin tsaro da kuma abubuwa na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Lokacin kuma da yana kwamishina, ina cikin waɗanda suke bin sa a matsayin jagora. Lokacin da ya zo jam'iyyar APC, ni ya samu daga jam'iyyar PDP da ya Malam Ibrahim Shekarau, ni nake ma da shugabancin jam'iyyar sanda ya shigo. Dan gidana ne yake yi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, kuma ta sila ta ya zama shugaban jam'iyyar a ƙarƙashin mu. Musa Ilyas ya shigo, mu muka karɓe shi, mu muka buɗe fage, muka ce har kwamishinan da aka bashi a gurin Ganduje, mu muka share hanya, muka ce a ba mu da matsala da sauransu.
To kenan yanzu misali zargin da kake yi cewa misali tare kuka yi kenan abin da kake zargin shi misali?
Saboda na san idan ka ce Eh, ina tare da shi yayi, amma shine shugaba, ba kuma yadda zaka zan iya in sa shi ko in hana shi, duk da cewa ina yin iya bakin ƙoƙari a sannan din, amma ba ni da dama. Yanzu ko da na samu dama, ka je ƙaramar hukumar Madobi ka tambaya ka ji. Ni zan iya lissafa maka waɗanda Musa Iliyasu ya amfani da su a baya, ya raɗa musu suna 'yan jagaliya, 'yan tafiyarsa, waɗanda a yanzu ɗin nan suna tare da ni kuma na ba su aikin yi. Zan lissafa maka kusan mutum 30 da wani abu zuwa sama.
Amma Honorable Suleiman, kafin ka lissafo su, wani zai so ya ji kai a lokacin da kake tare da Musa Ilyasun, kamar yadda kake zargi, 'yan jagaliya guda nawa ka kawo a harkar siyasa?
A'a, ni ba na amfani da su.
A to ai ka ce tare kuka yi ta ai misali.
A'a, ina tare da shi lokacin da shi yake jagoranta. A lokacin ma ni ban fara takarar siyasa ba. A lokacin ba ni da wani matsayi, ba zan iya sawa ba, ba zan iya hanawa ba. Amma ina cikin gwamnatin jam'iyyar ANPP, saboda haka na shiga cikin marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. A lokacin kin abin ne a zuciyata, kuma na yi ƙoƙarin in ringa faɗa da bakina. Amma a yanzu na samu dama, al'umma shaida ne kuma suna gani. Babu wani matashi da na taɓa ɗaukan makami na ce da shi gashi. Babu wani matashi da na ce je ka yi wa wani rashin kyautawa ko je ka yi masa kaza, ko kuma yake burge ni dan yayi ba daidai ba. Su matasan sun sani. Abin da na faɗa musu su jira.
Amma a yanzu misali kana ɗaukar wannan mataki ne saboda kana da mukami haka, ka burinka ya riga ya cika, ka samu kujerar mulki, ko kuwa?
Haka ne, saboda na samu dama da zan iya yi da hannuna, shi yasa yanzu nake yi da hannuna. In baka samu dama ba, Zaradini, ai sai dai ka ci gaba da bi, ka yi a hankali yadda zaka samu dama kai kuma a ga menene abin da ke cikin zuciyarka. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka waɗannan da yake kira 'yan jagaliya, suke amfani da su, suke cewa da su su fito a yi ko da tsiya ko da tsiya tsiya, su aka kwashe. Yanzu mai girma gwamna ya yi reforming ɗinsu, ma'ana ya gyaggyara su, aka je aka yi musu training, aka yi musu lakcoci, waɗanda suke buƙatar ma magunguna aka ba su, aka yi musu duk wani reformation da ake buƙata, aka ce su zo su kula da tsaron da su ne ake sawa su zama barazana ga tsaron. Ta ya za ka ce wannan abin wai akwai barazana kuma ga tsaro?
To amma shi abin da Musa Ilyasu yake cewa, a matsayin shi na ɗan jihar Kano, ya hangi cewa za a iya amfani da waɗannan dakaru na gwamnatin Abba Gida Gida da ku 'yan majalisa kuka kafa wurin wato farautar abokan hamayya a siyasa.
To ai Zahraddeen, ai ba shi da capacity ɗin da zai iya yin wannan hangen. Kana tunanin Musa Iliyasu Kwankwaso yana da capacity ɗin da zai yi hangen da ya fi mu 'yan majalisar dokokin jihar Kano, ciki har da na APC ɗinsa? Kana tunanin Musa Iliyasu Kwankwaso yana da capacity ɗin da zai yi hangen da ya fi na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf? Gashi injiniya, gashi cikakken elite, mai ilimi, mai kyakkyawan ɗabi'u, mai kaza mai kaza. Kana tunanin Musa Iliyasu Kwankwaso yana da capacity ɗin da zai yi hange da tunani na ma'aikatan jihar Kano, na ɓangaren shari'a, na ɓangaren tsaro da suka zo suka ba waɗannan matasan training? Kuma duk jihar Kano shi ya fi kowa hange. Mu har 'yan opposition ɗin ba mu ji sun fito sun soki wannan al'amarin na bawa matasa training. Na farko an yi empowering ɗinsu, na biyu an gyara su, na uku an sa su yin aikin abin da su ake sa su zama barazana akan wannan al'amarin. Saboda ka bai da capacity da zai wannan hangen, saboda haka hangensa ɓatacce ne, maslaha ce jefaffiya, kamar yadda malamai suke faɗa mana.
To yanzu me kake son mutanen jihar Kano su fahimta dangane da waɗannan matasa waɗanda ko waɗannan mutane da suka shiga wannan hukuma da ake fargabar za su iya zama barazanar tsaro?
Ba a fargaba, ka gyara zancen ka, sai dai inda fargabar ka ce Musa Iliyasu Kwankwaso yake fargabar an gyara musu hali kuma an sa su su yi tackling, su ma'ana su tsaya.
Su yi maganin abubuwa da barazanoni na harkar tsaro, amma ba mutanen jihar Kano ne suke da barazana a kansu ba. Mutanen jihar Kano kowa murna yake, an saba wa matasa aikin yi, an samar da matasan da za su hana abubuwa na ba daidai ba, an samar da matasa waɗanda za su saita al'amura na tsaro a jihar Kano. Kowa murnar da yake yi kenan, shi kaɗai na ji. In kuma da wasu, sai dai 'yan tsiraru waɗanda ba a rasa ba, kuma tsirari ba a kiyasi da su.
To amma misali ko a siyasance gwamnatin ku ta Kwankwasiya ba kwa mutunta ra'ayin tsiraru ɗin kenan, misali idan ma kun ɗauka cewa mutanen jam'iyyar APC tsiraru ne?
Ra'ayin tsiraru ana kimanta shi, ana mutunta shi idan ya zo da daidai. Idan ku cikakkiyar adawa ce ta rashin lissafi, cikakkiyar adawa ce ta personal interest, ma'ana ra'ayin mutum na ƙashin kansa, wannan ba za a mutunta ba. Saboda haka wannan shine abin da ake kai, amma ra'ayin tsiraru mai amfani za a mutunta shi. Amma irin wannan ra'ayin ai ba yadda za a mutunta shi. Gwamnati ta yi abin alheri, ta yi abu na kirki, ka ce kai ne kafa kowa, wato tunanin sai ka ɓata duk wani abu na alheri. Saboda haka baka jin nauyi, baka jin kunya, sai ka fito ka ɓata abu. Wannan ba za mu kimanta wannan ba.
A ƙarshe, Honorable, shi abin da Musa Ilyasu Kwankwaso, babban abin ma da ya fi ɗaure masa kai, yadda madugunku a siyasa Kwankwaso, ba magana ake ta siyasa ba, ya yi kirari haka ya ce ina matasa, wanda kuma a baya ya yi zargin wannan ina matasan tana nufin wani abu da ke kiran matasa su yi abin da bai dace ba.
To ai zargi ka ce, ya fito da zargin da yake yi. Jagora an san slogan ɗinsa a harkar siyasa, yana cewa ina matasa. Kuma abin da mu za mu iya fassarawa manufarsa ta ina matasa shine yana so ya nuna cewar matasan nan su ne a gabansa, matasan nan su yake so ya gyara wa rayuwa. Kuma a aikinsa mun gani ya tura masu buƙatar sun yi karatu gida da gida da wajen Najeriya, wasu sun yi digiri na farko, wasu sun yi na biyu, wasu sun yi PhD. Ya ɗauki matasan nan ya ba su aikin karota, ya ɗauki matasan nan ya ba su ayyuka na security guards da aka je ya buɗe institution mai zaman kanta akan haka. An ɗauki matasan nan an koya musu sana'o'i, an ɗauki matasan nan an ba su abubuwa gashi nan daban-daban waɗanda ba za su manta ba ta kowace sector. An yi wa mahauta, an yi wa 'yan adaidaita, an yi wa masu tukin taxi, an yi wa kowa empowerment. Wannan shine ma'anar ina matasa na mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba irin nasu ba ne na cewa ina matasa, kada Allah ma ya kare, kun yarda eh, kada Allah ya kare, kun yarda eh. Wannan shine abin da ya fito karara masu kiran matasa akan ba daidai ba a jihar Kano, amma ba na jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Wannan su yake firgitawa, waɗanda su ba su so su empowering matasan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.